Wani lamari ya jawo cece-kuce a ƙasar Kamaru a 'yan kwanakin nan, al'amarin da ya shafi wani mutum da ya ɗauki wata rufaffiyar wasiƙa zuwa hedkwatar gidan talabijin na gwamnati CRTV da ke birnin Yawunde a farkon watan Yunin shekarar 2026. An ce wasiƙar na ɗauke da wani umarnin shugaban ƙasa na naɗa mataimakin shugaban ƙasar Kamaru. Ko da yake ba a karanta takardar a tashar talabijin ta CRTV ɗin ba, amma a zahiri tana ɗauke da tambarin hukuma na fadar shugaban ƙasa da kuma sa hannun da aka danganta daga shugaban ƙasar Paul Biya. Sai dai kwanaki da dama bayan faruwar lamarin ne aka bayyana shi ga jama'a, lamarin da ya haddasa muhawara mai zafi a kafafen yada labarai da kuma shafukan sada zumunta. Wasu na ganin cewa takardar ba za ta kasance ta jabu ba, kasancewar lambar da aka sanya mata ta yi daidai da jerin lambobin umarnin shugaban kasa na baya-bayan nan. A gefe guda kuma, wasu na nuna shakku kan yadda aka kai takardar, domin mutumin da ya kai ta ba ma'aikacin fadar shugaban kasa ba ne. A cikin wata sanarwa da gwamnatin Kamaru ta fitar, ta jaddada cewa fitar da takardun hukuma a ƙasar na gudana ne bisa tsauraran ka'idoji da kuma doka. Haka kuma ta bayyana cewa umarnin shugaban kasa mai muhimmanci wanda ya shafi naɗa mataimakin shugaban kasa ba zai fito ba sai an bi duk hanyoyi da hukuma ta tanada. A halin yanzu an cafke mutumin da ake zargi da kai takardar, kuma yana tsare ne a hannun hukumomin da abin ya shafa domin ci gaba da gudanar da bincike, yayin da majiyoyi da ke kusa da binciken suka bayyana cewa mutumin yana fama ne da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa kuma yana da saɓani da gwamnati. Sai dai kuma majiyoyin sun kara da cewa wannan yanayi nasa na iya sanya ya zama mai saukin fadawa hannun wasu da za su iya amfani da shi wajen aiwatar da wannan al'amari. Lamarin na ci gaba da ɗaukar hankalin al'umman ƙasar Kamaru yayin da ake jiran sakamakon binciken hukumomin domin gano hakikanin abin da ya faru.
Babbar Kotun Jihar Kaduna ta ƙi amincewa da sabon buƙatar beli da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya gabatar. El-Rufai ya nemi kotun ta sake duba batun belinsa bayan ya gabatar da rahoton likita da ke nuna yana fama da cutar sankarar prostate mai tsanani wanda a cewarsa ke buƙatar kulawa ta musamman. Sai dai hukumar ICPC ta ƙalubalanci wannan rahoto, inda ta gabatar wa kotu da bayanai daga Asibitin Ƙasa da ke Abuja, waɗanda suka nuna cewa asibitin bai san da rahoton likitan ba. Haka kuma bayanan asibitin sun nuna babu wata shaida da ke tabbatar da cewa El-Rufai ya taɓa zuwa asibitin domin a duba shi ko karɓar magani. Bayanin sauraron ɓangarorin biyu, Mai Shari'a Darius Khobo ya bayyana cewa takardar da asibitin ya musanta ba za ta iya zama hujjar bayar da beli ba, saboda haka kotu ta yi watsi da buƙatar. Sai dai kotun ta umarci hukumar ICPC da ta tabbatar da El-Rufai na samun damar ganin likitocinsa idan buƙatar hakan ta taso. Ana tuhumar El-Rufai da laifuffuka da suka haɗa da zamba da kuma karkatar da kuɗaɗen rance, sai dai ya musanta duk zarge-zargen. Wannan ne karo na uku da tsohon gwamnan ya gaza samun beli, kuma har yanzu yana tsare yayin da ake ci gaba da shari'ar.
Faɗuwar farashin koko a kasuwannin duniya na ci gaba da jefa miliyoyin manoma a ƙasashen Yammacin Afirka cikin mawuyacin hali. Bayan da farashin ya kai ƙololuwa a shekarar 2024, yanzu ya ragu da fiye da kashi 75 cikin ɗari, lamarin da ya rage kuɗaɗen shiga ga masu noman koko. A ƙasashe kamar Ghana da Cote d'Ivoire, manoma na kokawa kan rashin masu sayen amfanin gonarsu, abin da ya sa koko ke lalacewa a gonaki tare da ƙara talauci a tsakaninsu. Masana sun danganta faɗuwar farashin na sauyin yanayi, raguwar buƙatar koko a kasuwannin duniya da kuma matsalolin cinikayya. Duk da matakan da gwamnatin Ghana da Cote d'Ivoire suka ɗauka domin kare manoma, har yanzu da dama na ci gaba da fuskantar ƙalubalen rayuwa sakamakon wannan koma baya. Ana gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a Algeria, inda kimanin masu kaɗa ƙuri'a miliyan 24.7 ke zaɓar wakilansu, kodayake ana ganin zaɓen ba zai sauya tsarin mulkin ƙasar ba. Masana sun ce yawaitar 'yan takara masu zaman kansu da dawowar wasu jam'iyyun adawa na nuna cewa al'umma na neman sabuwar hanyar gudanar da siyasa.
Sai dai har yanzu ana ci gaba da sukar tsarin dimokuraɗiyya a Algeria, inda ake zargin shugaban ƙasa da sojoji ne ke da mafi girman iko, duk da ƙoƙarin gwamnatin Shugaba Abdelmadjid Tebboune na kawo sauye-sauye. Masana da dama na ganin majalisar dokoki ba za ta iya kawo manyan sauye-sauyen siyasa ba, saboda har yanzu ikon gwamnati na ci gaba da kasancewa a hannun ɓangaren zartaswa. Miliyoyin mutane a Amurka na fuskantar matsanancin zafin rana da ake hasashen zai ci gaba har na wasu kwanaki, musamman a gabashin ƙasar. Manyan birane kamar Washington da New York na daga cikin wuraren da zafin ya fi tsanani. Hakan na iya shafar gudanar da wasu manyan abubuwa da suka haɗa da wasannin ƙwallon ƙafa da kuma bukukuwan cika shekaru 250 na kafuwar Amurka. Masana yanayi sun bayyana cewa a birnin New York ana sa ran zafi zai kai kusan digiri 43 na Celsius, yayin da a yankunan da ke kewaye da birnin zai iya kaiwa digiri 46 na Celsius. Kodayake yawancin gidaje da gine-gine a Amurka na da na'urorin sanyaya iska, masana sun yi gargaɗin cewa tsananin zafin rana na ci gaba da haddasa mace-mace fiye da guguwa da ambaliyar ruwa a ƙasar.